Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Kimiyya da Al'ajaban Alkur'ani, wallafar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa, kuma a babin nan asalin halitta da halittu. Shirin da ya gabata mun tsaya a daidai inda marubucin yake cewa a ɗaukacin leƙe-leƙen ɗan adam ta kimiyyarsa, sai kwanan na fahimci cewa a cikin halittar mutum da dabbobi akwai ɓulaɓulai, wato cells, masu wasu halittu da ake kira chromosomes a cikinsu, ɗauke da wata halitta DNA, waɗanda wasu ƙwayoyin genes nasu suke ƙunshe da dukkanin tsari da siffa da kamannin halittar mutum. Gaba ɗayansu waɗannan chromosomes a jikin mutum saitin biyu 23 ne, wato su 46. Na muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Amma saiti ɗaya su biyu daga cikinsu su ne suke da sanadiyar haifar da namiji ko mace. Waɗannan biyun su aka ba sunan X da Y, kuma kowane mutum yana da biyu, wato XY kamar yadda yake a jikin namiji, ko kuma YY kamar yadda yake a jikin mace. A yadda Allah Subhanahu wata'ala cikin hikimarsa ya tsara, lalle ne kowa a cikinsu ya ba da gudunmawar ɗaya daga cikin nasa biyu ga wanda za a ɗau cikin nasa. Wato a cikin wannan mafi kyau na ɓangaren maniyin akwai waɗannan halittu na chromosomes Y da kuma na X. Haka a cikin ƙwan mace akwai Y da wani Y ɗin. Saboda haka ashe ita mace ba ta da zaɓi illa ta ba da gudunmawar Y ta kowane hali. Shi ko namiji zai iya ba da Y ko kuma X. Idan ya ba da Y, to idan ya maƙale da na matar, YY za a samu, wato ya mace za a haifa. Idan ya ba da X, za a samu XY, wato kenan ɗa namiji za a haifa. A taƙaice dai ba ruwan mace a samar da abin da za a haifa, ko namiji ko mace. Wannan aikin mijin ne. Waɗansu mazan suna da X mai ƙarfi wanda ya fi Y ɗin azama, saboda haka yawancin 'ya'yansu maza ne. Idan kuma aka samu ragwancin X ɗin har Y ya fi ƙarfi, to mace za a haifa. Wannan tsari daga Allah Subhanahu wata'ala yake, kamar yadda ya ce, kuma lalle shine ya halitta biyu, namiji da mace, daga ɗigon ruwa guda a lokacin da ake jefa shi mahaifa. Annajam, aya ta 45 zuwa ta 47. Wannan ɗigon ruwa guda mun san mani ne, kuma shine kaɗai yake da waɗannan chromosomes guda biyu XY. A wannan aya kuma mun ƙarar da cewar Allah Subhanahu wata'ala ne shi kaɗai zai iya ƙagar waɗannan halitta. Bayan waɗannan chromosomes da suke da baiwar sanadiyar dukkanin kamannin mutum, akwai kuma waɗansu abubuwa masu ban mamaki waɗanda su kuma su ne fasali ko taswiran kowane fanni na mutum. Kuma sirrin taswirar kowane mutum daban take da ta kowa. A shekarar 1955 waɗansu masu binciken kimiyya su biyu suka binciko wani abin mamaki. Daga bincikensu ne da tsarin injin halitta yake. Su waɗancan chromosomes da muka yi magana sun gina ne daga wasu abubuwa da ake kira genes. Misali, genes ɗin da suka gina chromosomes na Y da X su ne suke ɗauke da surorin mace da na namiji. Filin nazarin ilimin yadda waɗannan genes suke aiki shi ake kira genetics. Amma dukkanin halittu an gina su ne daga wani ɗan mitsitsin bulbuli da ake kira cell. Kamar dai ka dubi ginin dutse da dutse ne, yadda aka ɗora su suka tada bango. To haka cunkoson bulbuli suka gina jikin mutum da dabbobi da tsuntsaye da tsiranni da dai wani abu mai rai. A ginin mutum misali akwai cunkoson bulbuli fiye da biliyan sau biliyan sau 100, wato har tiriliyan 100. Wane mutum! A cikin kowane bulbuli akwai ƙwayoyin zarra, atoms, da suka haɗu suka gina wannan molecule da ake kira DNA, wanda shine mamaye akasarin halittar zuciyar kowane irin bulbuli. Waɗannan bulbuli iri-iri ne kamar yadda muka yi bayani, amma cike suke da DNA wanda yake ɗauke da tasawirar abin da bulbulin ya ƙunsa a cikin genes ɗinsa. Wato dai su waɗannan genes a cikin DNA suke, shi kuma DNA a cikin zuciyar bulbulin yake. Kamar yadda na faɗa a baya, kowane DNA na tasawirar kowace halitta daban yake, kuma bulabulai da yawa sa iya riƙe DNA masu genes ɗauke da taswira iri ɗaya. Saboda haka yawan genes ba daidai yake da yawan bulabulan ba, ko da yake akwai DNA a cikin kowane bulbuli. Na fatan an fahimta. Babban aikin DNA shine ajiyewa da sarrafa umarni da yake tafiyar da aiki da rayuwar kowane bulbuli. Kuma a cikin waɗannan umarni, wato sirrin code ɗin na kowane ɓangare na siffar halittar mutum da dabba da tsuntsu da tsiro yake. Ana gadon DNA daga iyaye zuwa ga 'ya'yansu kuma zuri'arsu. Kuma tun da yake kowace irin siffa ta iyaye na jikinsa, Ashe ta haka ake gadar siffa irin ta launin fata, tsawo da launin gashi, launin idanu da faɗinsu, tsawon gabbai, siffa irin ta fuska da dai dukkanin siffofin mutum. Wato kenan tun daga kakanni siffofi iri-iri suke biyowa ta iyaye zuwa ga 'ya'ya da jikoki har illa masha Allah. Suratul Al-Furqan. Waɗannan kamanni na iyaye sukan yi gasa da junansu, wanda ya fi ƙarfi ya bayyana a siffar abin da aka haifa. Sai ka ji ana cewa ai ta yi kama da mahaifiyarta, ko kuma irin hancinsu ɗaya da babanta, ko kuma ai kakansa ya biyo, dubi idanun mana. Idan ku ƙarfin kamannin ya zo ɗaya kamar a launin fata, sai ka ga an haifi ruwa biyu, kamar yadda ake cewa. Duk waɗannan kamanni da duk sauran taswira ta ginin mutum a cikin genes na DNA suke. Akwai kuma fiye da 200,000 na waɗannan genes a maƙale da DNA a jikin mutum. Kashi 5 ne kaɗai na DNA yake da genes masu wannan sirri. Sauran DNA ɗin, wato kashi 95, har yanzu ba a san amfaninsa ba, sai nan gaba in ilimi ya iso daga Allah Subhanahu wataala. A shekarar 1944 ne waɗansu Amerika su huɗu suka fara fahimtar cewa DNA yana sa jinkirtar kamannin bulbuli idan aka gauraya bulbulai iri biyu waɗanda suke da tsatso daban. Wato wani abu yana fita daga cikin ɗaya shiga ɗayan. Bayan nasarar wannan bincike ne wasu Amerikan su biyu a 1953, kamar yadda na faɗa a can baya, suka gano cewar ƙirar DNA kamar ta murɗaɗɗen tsani take. Wato dai kamar murɗaɗɗun igiyoyi biyu gefe da gefe da kuma wata igiyar ta haɗe su a gurare daban-daban, kamar matattakalar tsani. Kowace matattakala an ɗaure ta a gefuna biyu ga kowace igiya. Igiyoyi biyu waɗanda suka zama sandan tsaninsu su ne aka kwatanta su da launin rawaya, kuma sun ginu ne daga wasu fannoni na sukari da na fasfa. Su kuma tattakalin tsanin wasu halittoci ne su huɗu, waɗanda shiga bayaninsu ya fi ƙarfin wannan littafi, amma waɗanda sunayensu kamar haka yake: Adenine A kenan, cytosine B, guanine G da thymine T. Waɗannan haruffa ABGT su ake amfani da su don taƙaita sunayen. Ci gaban bincike ya nuna cewar yawan A daidai yake da yawan T, kuma ko da yaushe su suke maƙaluwa da juna su fidda matattakalar. Haka kuma abin yake da G da C, kamar da yadda muka yi bayani. Wani abin mamaki kuma shine abin da ke maƙale su ɗin daga zuri'ar hydrogen yake. A tare da T da kuma B tare da G. Salon wannan maƙaluwa ita ta ba DNA wannan murzajjiyar kama a yadda yake haɗe. A hakan kuma a cikin ɓulaɓulan mutum akwai DNA jimlan miliyan 3,300, ko kuma igiyoyin miliyan 6,600 a ware. Amma dai a bibiyansu Allah Subhanahu wata'ala ya haɗa su, kuma haka suke ayyukansu kamar yadda ya fasalta musu. DNA gaba ɗayansa tare da komai nasa shi ake kira genome. Hakika babu wani mai iya halitta waɗannan bulbuli da DNA da genes ɗinsu da ayyukansu na isar da hukunci akan yadda tsarin kowace halitta za ta kasance sai Allah Subhanahu wata'ala shi kaɗai. Don haka ma ya ce, ya ku mutane, an buga wani misali sai ku saurare shi da kyau. Ba su dubi tsuntsaye ba ne a bisansu da fuka-fukai a buɗe kuma a rufe? Babu mai riƙe da su sai Allah mai rahama. Lalle shi mai gani ne ga komai. Suratul Mulk. Lalle ne waɗanda kuke kira baicin Allah ba za su iya halitta ko da kuda ba, ko da sun haɗa kansu ga yin hakan. Ba su ƙaddara Allah haƙƙin girmansa ba. Lalle ne Allah haƙiƙa mai ƙarfi ne kuma mabuwayi. Suratul Hajj, aya ta 73 zuwa ta 74. To ƙuda fa kenan wanda yake da sauƙin halitta ga Allah Subhanahu wata'ala mahaliccin komai. Amma ƙuda da sauran ƙwari da tsuntsaye halittu ne masu ban mamaki, masu kuma cike da hikima a cikin halittarsu. Dubi yadda suke tashi da yadda suke ninkaya cikin iska a sama da kuma yadda suke sauka. Dubi ƙirar fuka-fukansu da zurfin ganin idanuwansu da dukkanin irin bayoyin da Allah Subhanahu wata'ala ya musu a cikin tsarin halittarsu. Allahu akbar, wannan halitta ita wasu mutane suke ta ƙoƙarin kwaikwaya wajen ƙera irin jiragen nan waɗanda suke tashin ungulu, wato helicopter, kamar yadda suka yi ta yi wajen ƙera wasu salon jiragen sama har da na yaƙi da sauransu da izinin Allah mahaliccin kowa. Hakika ma dukkanin abin da ɗan adam yake kwaikwayo ne kawai na abubuwan da Ubangiji ya riga ya halitta ko ya ƙaddara wasu a rayuwarsu. A tare da duk waɗannan halittu na Allah ba shakka akwai darussa masu yawan gaske ga ɗan adam musamman.
Kamar da yadda muka fahimta daga ilimin shafunan baya, yawancin abubuwan da suke faruwa a halittar ɗan adam game da haɗuwar ƙwan mace da maniyin namiji da abubuwan da suke cikin ƙwan da maniyin da yadda suka gauraya, haka kuma suke a cikin sauran dabbobi da ƙwari da tsuntsaye da tsirrai. Sai dai ga tsirrai, siffofin maniyin da ƙwan da kuma yadda suke shiga junansu sun bambanta da yadda suke a dabbobi da ƙwari da tsuntsaye. Wannan ba abu ne mai wahalar ganewa ba, domin tsirrai ba sa jima'i na haɗuwa da juna kamar yadda dabbobi suke yi. A wasu tsirrannin, flowers ita ce muhallin da take ɗaukar ciki har sai ta haifar da 'ya'yanta, wato fruits, ɗauke da ƙwayoyinsu, seeds, waɗanda ake shukawa su tsiro ta haka. Wannan tsira ta shuka ita ce kamar ƙyanƙyashewa, amma fa ba dukkanin tsirranni suke da fulawa ba. Akwai masu tsirarar kai waɗanda ƙwayoyinsu a fili suke. Yadda ko wannan ɗaukar ciki yake faruwa shine cikin haske, wato cikin ƙarancin duhu, musamman ma a lokutan bazara da damuna. Tsiro yakan buɗe fulawarsa ta yadda launukanta za ta ja hankalin ƙwari ko tsuntsaye masu neman zaƙi, nectar, a cikin fulawar. Yawancin waɗannan ƙwari irin su ƙudan zuma suke ɗauko ƙwayan maniyin da ake kira pollen in sun yayo ko ya maƙale a ƙafafunsu daga wani tsiron zuwa wannan. A lokacin da suke tsotson wannan sukari ne pollen ɗin yake faɗa cikin fulawar. Wannan shine kamar jima'in da yake faruwa wanda da Turanci ake kira pollination. Wani ikon Allah kuma, wannan pollination yakan faru idan iska ta yayo pollen ɗin ta zubar a cikin fulawar da ya dace da ita. Wani abin mamakin kuma abin tambaya a nan shine, ya aka yi babu ruɗani a wannan al'amari idan iska ta yayo pollen daga tsiranni da yawa, kowanne yake samun tsiron ta matarsa ya faɗa ciki? Wannan ba shakka bayani ne wanda ya shafi siffar kowane pollen, amma ba aikin wannan littafi ba. A nan da ya wadatar mu ce pollen kamar 'yan mitsitsin ƙwayoyi ne kamar ɓarɓashin gari waɗanda mazajen fulawar suke barbaɗowa jikin tsiron. A nan suke danƙarewa har sai sun yi balagar da za su iya wanzar da ciki ga ɗaya tsiron lokacin da ƙwarin ko tsuntsayen ko iskar ta kwashe su ta jefa su cikinta. Daga wannan ɗaukar ciki irin nasu, duk kuma abubuwan da zai faru nan gaba shigen yadda yake ne a dabbobi, tunda da bulbulin farko ɗauke da chromosome a cikin zuciyarsa tare da DNA ɗinsa, da yadda siffar tsiron za ta gaurayo har sai 'ya'yansa sun samu zuwa fitar waɗannan 'ya'ya cikin wani sabon tsiron. Godiya ta tabbata ga Allah wanda dukkanin abin da yake a cikin sammai da dukkanin abin da yake a ƙasai nasa ne. Godiya ta tabbata tasa a ranar lahira, kuma shine mai hikima masani. Ya san abin da ke shiga ƙasa da abin da ke fita daga gare ta, da abin da ke sakkowa daga sama da wanda ke hawa cikinta, kuma shine mai jin ƙai mai rahama. Sai babi na biyu, hasafi akan rayuwar ɗan adam, asalinsa, jarirantarsa, balagarsa, manyantarsa, ƙarshensa da shiryar da Allah ya aiko masa. Allah subhanahu wataala ya sake jaddada domin a yi nazari. Ya ku mutane, idan kun kasance a cikin shakka a tashin alƙiyama, to lalle ne mu mun halicce ku daga turɓaya, sannan kuma daga mani, sannan kuma daga gudan jini, sannan kuma daga tsoka wadda ake halittawa domin mu bayyana muku. Kuma muna tabbatar da abin da muke so a cikin mahaifa zuwa ga wani ajali tabbatacce, sannan kuma muna fitar da ku kuna jarirai, sannan kuma domin ku kai ga cikar ƙarfinku. Kuma daga gare ku akwai wanda ke mantuwa, kuma daga gare ku akwai wanda ake mayarwa zuwa ga mafi ƙasƙancin rayuwa, domin kada ya san komai bayan ya sani. Kuma kana ganin ƙasa shiru, sannan idan muka saukar da ruwa a kanta sai ta girgiza kuma ta kumbura kuma ta fitar da tsirrai daga kowane nau'i mai ban sha'awa. Suratul Hajj. Mun ga irin waɗannan bayanai a cikin Surar Al-Mumin ayoyi na 12 zuwa 14 da kuma Al-Ghaffar aya ta 67 da sauransu a wurare daban-daban da suka dace a cikin wannan littafi mai albarka, wato Alƙur'ani. Wannan bayani dalla-dalla ya nuna matakan da mutum yake bi tun daga yayin halittarsa har zuwa mutuwarsa a lokacin da aka ƙayyade masa. Babu wata kimiyya da ta nuna kishiyar waɗannan matakai. Hasali ma dai waɗannan ayoyi sun sha zama dalilan da wasu masu binciken halitta suka karɓi addinin Musulunci, saboda sun ga amsoshinsu a cikin waɗannan ayoyi. Hakika al'ajaban Alƙur'ani game da halittar mutum suna da yawa da kuma matuƙar ƙayatarwa ga waɗanda suka san abin da suke. Amma kuma Allah subhanahu wata'ala ya sake cewa, kuma mu mayar da ku cikin wata halitta da ba ku sani ba. Suratul Waqi'a. Hakika ba abin da Allah subhanahu wata'ala ba zai iya yi ba, ba kuma abin da bai sani ba, ba kuma wani abu wanda ba shi yake da iko a kansa ba.
Domin shine mahaliccin komai, mai kaddara komai a yadda ya so a lokacin da ya so. Waccan aya ta 61 a Suratul Waqi'a, ga iyakacin fahimta ta, tana cikin gaibu, domin ita ce makomar ɗan adam a wannan duniya ko a ta gaba. Me zai zama, ya zai kasance a tsarin halittarsa da hulɗoɗinsa, Allah ne kaɗai ya sani. Ko da yake a tarihin mutum wasu irin su Charles Darwin, waɗanda ba su yarda da Allah ba, sun yi ƙoƙarin nuna cewar shi ɗan adam tsiro ne daga wata tsutsa ta farko, sannan ya ta canja yana jirkita shekaru dubu aru aru har sai da ya zama yadda yake yanzu. Wannan ko kaɗan ba gaskiya ba ne, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya cikakken bayani a ayoyinsa. A tarihin mutum mun karanta yadda ya faro tun asali a halittarsa ta mutum, ba daga wata tsutsa ba, ba kuma daga biri ba, har sai da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicci Adam, mu kuma sabbin mutanen yanzu muka zama 'ya'yansa. Ga wasu ayoyin da bayanan don a samu ƙarin fahimta akan wannan muhimmin al'amari da ake kira evolution, wanda ake laɓewa da shi domin a ƙirƙira asalin mutum a cikin bilhu. Kuma Allah ya halicci kowace dabba daga ruwa. Akwai waɗanda suke rarrafa a kan cikinsu, waɗansu suna tafiya akan ƙafafu biyu, waɗansu suna tafiya akan ƙafafu huɗu. Al-Nur aya ta 45. Haƙiƙa mun halicci mutum cikin tsari mafi kyau. Altin aya ta 4. Kuma shine ya halicce ka mutum daga mataki zuwa mataki. Nuh aya ta 14. Ka cewa ya ceto ka daga kwazazzaban ƙasa da tekuna masu duhu lokacin da ka kira shi kana mai ƙasƙanci cikin asartacce azaba. Al-An'am aya ta 63. Ubangijinka isasshen kansa ne cike da rahama. Idan ya ga dama zai halaka ka ya maishe da wanda yake so a gurbinka, kamar yadda ya tashe ka daga jikokin wasu mutanen. Al-An'am aya ta 133. Allah Subhanahu wataala ya faɗi gaskiya ya kuma warware duk wata rigima. Kowace halitta Allah ya kammala ta ne daga abubuwan da suka haɗu suka gina ruwa, har da mutum shi kansa, wanda yana cikin dabbobi masu tafiya kan ƙafafu biyu. Mun ga dai duk wannan ababin baya. Tsarin halittar mutum tsari ne mafi kyau a cikin tsari, wanda ya kammalu daga mataki zuwa mataki. A nan za mu iya wasa ƙwaƙwalwa akan waɗannan matakan. Hanyoyi biyu da za mu iya aunawa su ne hanyar halittarsa daga al'amuran maniyyin namiji da ƙwan mace zuwa ɗaukar ciki, zuwa gudan jini a cikin mahaifa, tsirowar gaɓɓai da ƙasusuwa da tsoka da jijiyoyi, lulluɓar fata, hudojin ji, gani, shaƙa, ci da sha, da na fitar da najasa, har zuwa haihuwa. Mataki na farko kenan da ƙananan matakansa. Daga nan kuma sai matakan jaririnta, yarinta, samartaka, girma da tsufa, har zuwa koma gare shi. Duk waɗannan matakai ne da mutum yake bi a halittarsa har zuwa mutuwarsa. Ita kanta mutuwar mataki ce ta farko a turbar koma ɗan adam da duk sauran halittu zuwa gare shi. To amma tambaya ita ce, akwai wasu kafin mu masu kama da mu ko shigen mu? Idan akwai wasu da can, to da waɗancan mutanen farko da mu na yanzu duk irin mu ɗaya, ba wani bambanci ko ƙanƙani a tsarin halittunmu. Kuma ta yaya za a ce su ne suka zama mu, alhali ko mun ga kowa da ba aka halicce shi ta hanyar al'amuran ƙyanƙyasar mani da ƙwai? Amsar mai sauƙi ita ce i, a yadda gaɓoɓin halittunmu suke, Adam a siffar mutum bai canja da yawa ba. Dukkaninmu hannayenmu biyu, idanuwanmu biyu, ƙafafunmu biyu, yatsunmu 10 a hannu, 10 a ƙafa, da dai sauran abubuwan da suka siffanta mutum cikin kama irin ta Adam. Wannan sassala kuwa, kamar yadda na yi bayani a shafi na 29, ta biyo ne ta cikin tsanin igiyar halitta da ake kira DNA, wanda ke ɗauke da hoton siffar iyaye da kakanni. Idan aka sirka su kamar yadda yake faruwa an ɗau ciki, sai waɗansu a cikin siffofin iyayen su fi ƙarfin wasu a wajen ƙoƙarin bayyana a siffar abin da za a haifa. Idan kamannin idanu na mahaifi ne, ashe jins ɗin idanun mahaifin a jikin DNA sun fi na mahaifiyarsa ƙarfi. Wannan shine abin da yake sa 'ya'ya su kama da iyayensu ta wasu hanyoyin, inda kamannin iyaye ba su da ƙarfi akan juna, ko inda duk suka naƙasa ko suka jirkita, sai abin da ka haifa ya fidda wata kama daban ko wadda ta shige da biyun, yadda dai Allah Subhanahu wata'ala ya umarta. Ta haka jinsuna da ƙabilu suka bazu a duniya, kuma duk sa'in da sarkin ya canja, haka ɗan ko ‘yar da zuri'a za su canja. Amma kuma ba mu taɓa ganin biri ya zama mutum ba, sai dai a ce ya kama da shi. Wato kenan akwai iyaka wadda canjin halitta ba za ta shallake ba, ko da an sirka maniyinsu da ƙwayayensu. Kamar yadda Allah Subhanahu wata'ala ya ce ya halicci kowace halitta daban ita kaɗai.
Duk wani canji a jikinta ba zai maishe ta wata daban ba. Biri ya iya kama da wani birin, amma ba zai taɓa zama mutum ba, duk irin canjin da zai shiga. Bahaushe ya iya auren Baturiya sai haifa Hausa Ture, shi kuma ya auri wata Bature, ita kuma ta sake auren wani Baturen, har sai alamun Bahaushen a zahiri sun ɓata a tattaɓa kunnensu. Amma ba za su zama wata dabba daban ba. Ko doki ka sarka da jaki, ba za ka samu wani abu wanda ya fice daga kamannin su biyu ba. Haka abin ma yake ga tsirrai. Tunanin ɗan adam da kyawunsa, launinsa, dabarunsa da tsawon gabansa da gashinsa duk sa iya canjawa, har sai ya da tsari da tsafta da ci gaba. Amma dai yana na a mutum ɗinsa. Mun san da mage da damisa sun yi kama, amma ba mu taɓa ganin magen da ta rikida ta zama damisa ba, ko damisar da ta ƙanƙance ta zama mage ba. Haka Allah ya tsara halittunsa, wato kama da wane ba wane ba ce. Idan akwai wasu irin talikai kafin mu 'ya'yan Adam, to ba lalle ne girman gabanmu ko faɗin hancinmu ko girman goshinmu ko shatar idanunmu ko gashin jikinmu ko yalwar hankulanmu ko irin abincinmu ko irin harsunanmu ko irin mahallanmu ɗaya da su ba. Haka kuma ba su da wata haɗaɗɗiyar dangantaka da birrai, kamar yadda mu ma ba mu da su, illa 'yan kamanni a wasu fannoni namu, sai dai in dama can birran ne. Ba shakka mutanen farko halittu ne waɗanda suka rayu a gurare da yanzu muke kira Afirka da Australia, kuma mafaɗata ne masu ƙaraji cikin masifar dabbanci wadda Allah Subhanahu wata'ala ne kaɗai ya san irinta. Amma da ƙarshe sai Allah cikin hikimarsa ya matar da su, wato ya shafe su daga fuskar wannan duniya tamu. Sannan ya halicci wani daban mafi kyawun halitta da hankali wanda ya kira Adam, wanda bai kasance cikin waɗannan miyagun kamanni da halaye ba. Saboda son wannan sabon mutum, sai Allah Subhanahu wata'ala ya aje shi a cikin wani ƙasaitaccen lambu na Adnin mai ɗimbin ni'ima. Sannan ya halicci kishiyarsa, wato mace, wanda ya sa mata suna Hawwa'u. Sannan ya buɗe sabon shafi a shirye-shiryensa. A taƙaice, Allah Subhanahu wata'ala ya canja waɗancan da wasu sabbi waɗanda zai ba su shiryar da za su bi. Za mu ga wannan a gaba. Wannan a gani na shine labarin da za mu iya gina cikin nutsuwa daga waɗannan ayoyi na Alkur'ani. Kuma a gani na har ba yau sun ba da tarihin waɗancan mutane yadda ya kamata mu zace su a binciken kimiyya. Adam sabon ƙirƙira ne garau, shi da Hawwa'u da 'ya'yansu da jikokinsu har zuwa mu a wannan zamani. Amma da suka aikata wani laifi a cikin lokaci, sai Allah Subhanahu wataala ya tsorata su da cewar zai iya shafe su ya halitta wasu a madadinsu, kamar yadda ya shayi a can baya sanadin halitta Adam ɗin. Amma saboda wasu dalilai bai shafe su ba, sai koro su daga cikin wannan lambu. Waɗancan mutane da a cikin rayuwar kwazazzabai suka yi tare da sauran dabbobi, rayuwa kuma irin ta dabbobin. Ba shakka Darwin ya zaƙalƙale a cikin bayanin yadda ya nazarci halittar mutum, domin har yau ɗin nan ba wanda ya iya cike gurbin da ke tsakanin mutanen da Darwin yake magana, waɗanda aka haƙo ƙasusuwansu aka kuma gina fahimtar irin siffofinsu a waɗancan lokutan, wato shekaru miliyoyi da suka shige. Azanci a nan shine Darwin bai kuskure ba game da cewar akwai wasu irin mutane da can, amma ya kuskure wajen cewar su ne suka jirkita cikin lokaci mai tsawo suka zama yadda muke yanzu. Me yasa suka daina jirkita? Me yasa ba wasu halittun daban da suka jirkita hatta su kansu birran? Masu sauraron ma'ana, za mu sa aya cikin wannan fili. Kun saurari wannan labari na kimiyya daga littafin nan Kimiyya da Al'ajaban Alkur'ani, wallafar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa. Mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ki muku sallama, ko ta lafiya.